Yau muna mardi 21 ga watan Ramadan, hijira 1447, 10 ga wata na uku, Mars, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, jiya ba mu samu zauwa ba, dalilin shekaran jiya ƙarhe 3 na dare, maƙiya Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, waɗanda ba su so a zamna lafiya, waɗanda aka ɗauki kwangilarsu domin su cutar da al'umman musulmi, suka kawo farmaki a nan garin Tawa a babban aéroport, ma'ana haƙon jirgi na garin Tawa. Ƙarhe 3 abin ya soma. Wanda yanzu haka ma wani ya turo muna saƙo ya ce, malam, waye kai da aka yi ga al'umma na su ci gaba da addu'o'i ga ƙasa, ga shugabanni, ana cin nasara. Ya ce a faɗa mini, wallahi tallahi, wajen da suke kusa ga inda aka halbe-halbe ne, an fara ƙiyamun laili ran nan daren 20 da 19. Ya ce wallahi wadda an ka fara wannan halbe-halbe ana sallah kawai sai an ka rikiɗe yanzu an ka koma alƙunutu. Au, sai an ka rikiɗe an ka koma alƙunutu. Au, ana cikin sallah kawai sai aka tsakaita aka rikiɗe aka koma alƙunutu. Addu'a kawai kaka ji ana ba su a cikin masallacin ne. To wannan shine abin da muke so al'umma su gane. Ƙasan nan tamu ce, ba mu tarayyar ta da wani mai jan kunna wanda zai hitowa da wani wuri, wata ƙasa ta duniya, ya zaka ya ce akwai wani abu da yake mallaka a ƙasar Nijar, kamar Nijar ƙasar su ta. Duka wannan shine sakamakon dalilin da yasa kun ga ƙiyayya ta yi yawa ga munafukai 'yan siyasa da karnan farautar su, karnan farautar Turawa. Saboda su suna ƙyale su su yi wadda suka so. Amma su ko waɗannan bayan Allah abin da ke gaba gare su aiki, ɗan ƙasa ya mori arzikin ƙasarsa. Kuma babu radda za ka taɓa tahowa ka game kai da su don ka cuci al'umma. Ina so mutane su san da haka. To da suka kawo wannan hari, alhamdulillah, jiya wajen ƙarhe 7 duk muna can aéroport tare da mai girma gwamnan jihar garin Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu, da FDS gaba ɗaya na Tawa, tun daga shugaban soja, shugaban jandarmomi, Eaux et Forêts, Douane, garde, duk an haɗu. Malam, muka zo muka kai ziyara ta gani da ido, wanda a wannan lokaci muka ga wuraren da suka zo suka yi halbe-halbe, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da nasara ga shagurori sozawanmu. Saboda billahi tallahi, in ka shiga cikin haƙon jirgi, ka iske yadda kartushe ya yi tabarma ga ƙasa, in an ce maka mutane da a wannan wuri sun hita, wallahi sai ka ce ba su hita. To kaga addu'a tana aiki. Kuma cikin wannan halbe-halbe da ake yi, wa'annan bayan Allah da muke cewa ku yi musu addu'a dare da rana, FDS, sozawanmu da jandarmomi da gardodi gaba ɗaya kaf, cikin wannan yunƙuri suka sa salo na hikima irin nasu sozawa, suka taushe 'yan ta'addan ƙwaya biyar suka kama a lokacin nan ana cikin wannan gumurzuna. Duk wutattan da aka suka samu suka kama su. Mun ga ana ta yawo cikin social media, ai shi yasa mun kai bidiyo shi, saboda mun san akwai maƙaryata waɗanda za su shigo réseaux sociaux su ta ƙarya. An kashe mutum kaza, mun gani da idon muga babu wanda an ka kashe wanda mun ka gani da idon. Allahumma illa dai akwai mutum guda wanda duk wanda ya kalli Télé Sahel ya ga an wano wani wuri inda akwai wata hulla da jini zube. To wannan hulla ta ɗaya daga cikin 'yan ta'addan ta tabbata an ji mai, in ya mutu ma in bai mutu ba dai sun tafi da shi. Ana gane? Amma dai ba a bar shi ba balle a gani. Wannan shine abin da aka so mutane su gane. Ƙarya ba ta da wani muhimmanci cikin azumi, mutum ya zauna ya ta shalala ƙarya. Ta kowace hanya sai ka ba da labari. Shi yasa muka yi gaugawa muka ba da labari don mutane hankalinsu ya kwanta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Tun daga ƙarhe 3 sai da sahiya ta waye, wayoyi babu daga inda ba a kiran mu. Muka ce mu ba za mu ce komai ba sai mun zo mun gani da idanu. Kuma muka zo muka gani, muka ga alhamdulillah, Allah ya ba jami'an tsaron mu nasara. Kuma muka hito muka yi mutane al'umma bayani. Kuma addu'o'in nan da kuka yi na cewa Allah ya ci gaba da tona asiri bayan wa'annan mutum biyar da aka dahe kamar fara, an ka kama kamo su 'yan na yanzu haka, Allah ɗaya san adadi, inda ba zuwa ka yi ba, Allah ɗaya san adadi wa'anda an ka kama. Kuma za a ci gaba da kama su don babu mai zuwa tsira da izinin Allah. Muna nan tsaye taron muna addu'a game da wagga ƙasa, babu gudu na babu sha da baya. Yadda kaka ganin kai dan kwangila na, an ɗauke ka ayi kwangilar ka, an baka kuɗi don ka zo ka ɓata zamantakeya ta al'umma, mu ko za mu yi tsaye tsayin daka domin mu ga cewa ƙasar Nijar da shugabannin Nijar sun yi nasara a wannan tahiya. Ba gudu ba sha da baya. Saboda haka al'umma musulmi, ku tahi tsaye tsayin daka, ku ci gaba da yin addu'o'i, ku ci gaba da yin fata alheri. Cikin watan Ramadana na muke, mazanku da matanku, ku ci gaba da yin addu'o'i ga jami'an tsaro, ga hukumar mu mai albarka wadda take tsaye tsayin daka tana ba da rayuwarta. Wallahi in ka ga wani abu ya samu talaka, to bayan Allah na sai an kare da su. Dan ka san da haka nan, babu radda wani abu zai samu talaka in ka ga akwai su tsaye. Wannan alƙawali na wanda FDS sun kai marayukansu. Da haka ko ashe dole mu sa su cikin addu'a, kuma dole mu jinjina musu, dole mu san martaba wa'annan bayan Allah, kuma dole mu zai ma wa'anda Allah ya sa suka rasa rayukansu a cikin wata hayya addu'a. Ana ganiya?
Na'am.
Saboda haka baƙin ciki dai baƙin ciki, sai dai mutum ya mutu da baƙin ciki. Saboda mun san da akwai su wanda nan ma cikin garin Tawa suna nan sun ini sun kwan a cikin baƙin ciki. Wallahi Malam Zakariya, ba wai baƙin cikin an kawo hari a garin Tawa ba, a baƙin cikin ba a ci nasara ba. Baƙin ciki na ba a ci nasara ba. Sun kwan sun ini. Allah mun roƙe ka, sarkin sarauta, ka ci gaba da cika zuciyoyinsu da baƙin ciki.
Amin.
Allah ka ci gaba da cika zuciyoyinsu da baƙin ciki. Allah ka ci gaba da cika zuciyoyinsu da baƙin ciki. Alkhairin nan da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ba su buƙata su gani a ƙasar Nijar, Allah ka sa su ci gaba da gani. Kuma Allah ka ƙara musu tsawon rayuka, kar ka karɓi rayukansu.
Amin.
Allah ka sa ka bar su rayu su ci gaba da gani a cikin ƙasar mu ta Nijar. Kuma duk wanda ya laɓe a cikin wannan al'amari yake ƙoƙarin dahawa ko da rubutu ko da saƙo ko da waya ko da nune ko da zumɗe ko da kaza ko a bi wata hayya da a cuta ma al'umma, a cuta ma FDS, Allah mun gama ka da shi, ko ɗan wana ko ɗan gidan wana, Allah ka tona masa asiri.
Amin.
Allah ka tona masa asiri.
Amin.
Allah ka tona masa asiri.
Amin.
Duk wanda ke guri a cikin ransa ya ga an kawo hari a ƙasar mu ta Nijar gaba ɗai, an cutar da bayan Allah sozawa da bayan Allah talakawa, yana wannan guri a cikin rayuwarsa, Allah ka saukar da ƙasƙanci da bala'i da musiba a cikin rayuwa.
Amin.
Allah ka tozartar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka tona musu asiri duniya da lahira.
Amin.
Da haka mu muna nan tsaye daram, kuma ku koma ganga.
Na'am.
Eh, sai ku koma ganga ku yi, mu ma mu yi. Babu ruba ja da ba yanda ba ku kumiya, babu tsoron Allah akan yi ma ƙasar ku mummunan tunani. Wallahi mu wanda muke tunanin mu yi addu'a da fata alheri dan a zamna lahiya, mu ma ba za mu sha da baya.
Na'am.
Da haka kullum muna nan tsaye daren, mun san da akwai su karnan farauta 'yan siyasa.
Na'am.
Da haka ran suka ɓaci kai suna ce awo a bar cakar, an ce karen farauta ɗan siyasa, an ce kun ba za a daina cewa ba. Mi an naka in ce karen farauta 'yan siyasa in ba haka kake ba?
Na'am.
Ina tambayar ka.
Babu.
Mi an naka?
Babu.
In ni ce munafukai 'yan siyasa, in ba munafukin ɗan siyasa kake, mi an naka?
Babu kace.
In ni ce kafurai, in ba kafuri kake ba, mi an naka?
Babu kace.
Aha. Ana fahimta?
Na'am.
Kenan in kan ga mutum an ce abu kaza, ka ga ya tsargu, to haka nan na shi. Eh, ka tsargu kenan, haka nan kake.
Malam Shehu.
Eh.
Ya ce in ka ce da kai na ake, in kana so ba kai na ba to ka bari.
Eh, in kana so ba kai na ba ka bari. Eh.
Da ka bari to
Da haka da kaji mun ce munafukai 'yan siyasa, riga ta wadda ba ta da wuya.
Na'am.
In ka ɗauko ka samu kanka, shi kenan kai na. Au. Don mun sa akwai su. Mun sa akwai su. Kuma muna nan tare da su cikin garin Tawa kuma da jihohi daban-daban duk akwai su. Wanda kullum sharri suka so su gani cikin ƙasar Nijar.
Daga suna munafukai 'yan siyasa, karnan farauta 'yan siyasa.
Waɗannan masu yin haka nan.
Wayannan masu yin haka nan. Da ka tsargu kace ana cewa mutane, to kai na. In ba kai na ba, shikenan, mi na damuwa?
Kai zaman.
In an shekara ana cewa kafurai kaza kaza, to in ba kafurin kake, mi ruwanka? Ai ba za ka damu ba. To wannan shine abin da kullum muka so mutane su gane, mu babu gudu na babu sha da baya. Yadda kuka ganin kullum kuna nan kuna mummunar fata ga ƙasar Nijar da shugabanni da FDS, wallahi mu ma muna nan tsaye muna addu'a akan Allah ya kaskantar da ku, kuma Allah na kaskantar da ku. Dan muna gani. Wallahi ana gani, Allah na tona muku asiri, kuma za ku ci gaba da tono asirin, saboda Nijar ce gaba ɗaya ta game wuri ɗai tana muku addu'a. Kuma addu'ar da Nijar take kullum ta azamna lahiya, ba ta cutar da kai ba, amma saboda kana munafuki, saboda kana azzalumi, wai da kai za a haɗa kai da a cuta ma al'umma musu.
Allahu akbar.
Me matsayinka? Menene siyasa ta yi maka wanda in ka mutu za ka bari? Faɗi shi mu jiya. Wanda yau kaka gurin dole ai an komo a tafarkin demokaradiyya. To demokaradiyya ita Alƙur'ani na ko hadisi ce sai a yi ta? Ba da kana wawa na baka ka ɗauka dole sai a yi demokaradiyya. Ko rigar wuta mutum ya sa, inda ya ma mutane adalci, ya jagoranci na ƙwarai, daidai da shi al'umma kenan, shi magana ta ƙare. Babu inda an ka aza wata magana ta cewa dole sai a yi demokaradiyya, babu. Matsayinka musulmi baka da hadisi ko aya wadda ta ce haka nan. Ta ashe jagoranci, in dai an ka jagorance ka, an ka kyautata maka, an ka kare maka haƙƙinka, alhamdulillah. To su 'yan demokaradiyya suna yin haka na. Duk ƙasashen ganin ake nan ana zaman tashin hankali yanzu, zaman da ake duk ba demokaradiyya ta ake ba. Najeriya ba demokaradiyya ta ake ba? Amma yau Najeriya ta kai matsayin da lamba 1 cikin Afirka, wadda ita ta aka cinikin mutane kamar ana cinikin.